Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi. An dawo da mata 24 da aka yi garkuwa da su a jihar Kebbi. Muna roƙon Ubangiji ya sa sun isa ga iyayensu cikin ƙoshin lafiya ba tare da wata matsala ko rauni ko rashin lafiya ba. Allah Ubangiji ya ci gaba da kare su, ya kuma ci gaba da kare 'ya'yanmu baki ɗaya, yaranmu, ɗalibai da kowa da kowa da mu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya raba mu da mugun ji da mugun gani. To muna kuma fata ga gwamnati za ta ci gaba da ba da tsaro na musamman ga al'ummar ƙasa baki ɗaya. Sai dai kuma muna ƙara roƙo ga gwamnati da kuma manyan masu hannu da shuni a ƙasa a taimaka a duba wannan lamari na sace-sace da kuma garkuwa da mutane da ake yi. Domin a yau an sake sakin wani rahoto wanda yake cewa an sace mutane 8 a jihar Kano. Kana an yi garkuwa da mutum 11 a jihar Kwara. To wannan lamari na sace-sace da kuma garkuwa da mutane yana ƙara ta'azzara a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Allah Ubangiji ya kare mu daga dukkan sharri. Allah Ubangiji ya kare mu daga mugun ji da mugun gani. Muna ƙara bara ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ƙara kaimi wajen tabbatar da tsaro a wannan ƙasar tamu, domin rayukanmu suna cikin haɗari.